Abuna da ya Allah ya kawo lokaci, ka san Buhari ga ya kashe ƙasa. Buhari ga Allah ka raba mu da shi lafiya. Ya kashe ƙasa. Abinda ka fi ƙarfi ya fi ƙarfin ka zamanin Buhari. Ne don haka a yi hankuri dai, ai ya yi kusa sauka ko? To a yi hankuri insha Allah. Sai ka samu magana mai kyau ka yi mai wanda zai koma da farin ciki da shi ne irda'u sahibin daini, yardar da shi mai bashi, mai biya ka bashi. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala madalul gani zulmun wa idza utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Duk wanda ya mutu zamanin Buhari an ka tayi gobe kiyama ɓaci dare zai tashi. Don ya ce da bakin ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? To, wace riba an ka ci zamanin Buhari? Babu. Ko guda babu. Kuma ga wani bala'i na ya taso mu al'umma da shi, wai canjin kuɗi. Kun tabbatar da tuwo bai canza suna? 1984 haka yayi fa. Kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba ɗaya da mutanen Najeriya da tattalin arzikin Najeriya. Shine canjin kuɗin nan da yana 1984 shine sababi ya karyewa arzikin Najeriya. Yara kuke? Ku samu dattijai irin muku tambaye su. Kafin Buhari, in mutum zai tafi Makka, alhazanmu in za su tafi Makka ba ruwansu da canji. Kana riƙa ko nawa kuɗin Najeriya ka sa aljihu ka tai da su, kuma a amsa can Makka ana amsa. Duk inda ka zo ana amsa kuɗin Najeriya. Sai ya zo ya canza kuɗi cikin ɗan lokaci ƙanƙane. Shi kenan da bakin deadline ɗin nan da ya sa yana cika, duk wanda adda bakin magana, ina tuna har da marigayi Sarkin Musulmi Abubakar na uku sai da ya yi roƙo sannan don Allah a ƙara lokaci. Ya ce ko minti guda ba za a ƙara daga lokacin da an kasa ba. Kuma ko bana haka za a yi. Na ji mallamai suna ta kira kira, nace kun ɓata lokaci, ba ku san mutumin ba shi yasa. Cewa wai ka a yi wannan, ai an wuce wurin, an riga an bugu kuɗin, ko ba ku ga hotonsu ba. To ina bayan an kashe biliyoyi an bugu kuɗi kuma ka ce ka a yi. To in ba a yi ba to ya za a yi da waɗanda da an ka bugu? Ai magana ka a yi ba taso ba. Sannan lokacin da an ka sa kuma duk ƙasar gasu taru su roƙe bai ƙara ko kwana guda. Haka yana yancin 84. Mutane sun kai hasara da bakin lokacin nan da gwamnati ta sa yana cika, duk inda wasu kuɗi suke da ba a canza ba sun zan sansamin len, ba su da bambanci da sansamin len. Mutane da nan cikin gida da waje sun kai hasara mai yawa. To tun lokacin nan ƙasashen duniya sun ka karɓar kuɗin Najeriya tun lokacin nan. Tun lokacin nan ganin hasarar da sun kai sun gaba karɓar kuɗin Najeriya. Sannan nan mutane da yawa an ka jawo hasara. Na ji wani malami yana bayani, wani Lawal Shu'aib na Kano, Lawal Abubakar Shu'aib, yana cewa waɗanda wasu manya ne yake targeting suna nan sun tara kuɗi, don haka bari a yi canjin kuɗi don su yi hasara. Mallam Lawal Abubakar ya ce, Lawal Abubakar Shu'aib ya ce waɗannan da kake targeting ko da an yi ba su da su hasara ba. Waɗanda baka zato talakawa bayan Allah, waɗanda sun ka wahala sun ka samu kuɗi kuma sun ka wahala don ka kai, su ne za su hasara. Waɗannan da kake targeting mafi yawan ma'aikatan bankunan nan duk yaransu ne. Sannan yanzu misali ina da biliyan 5, misali ina da biliyan 5, sai in kire manajan banki, manaja, ga don Allah ga kuɗi na, kun fara canji? Eh, an fara ran kai ɗin. Ga kuɗi na akwai biliyan 5 ƙasa, a canza min. To ran kai ɗaya za a yi, ka ɗauki miliyan 300 zan baka kai da yaranka. Shekara nawa zai kai kayan ya sa miliyan 300 nan ga aiki ne zai canza min? In ka zo da 100,000 naka yana kula da kai. Duk inda zai samu biliyan 5 ɗin ne ya canza min, ni zai canza don in bashi miliyan ɗin 300. Don haka ba su za su asa waɗanga bayan Allah da na yi noma sun ka sai da tonka, sun ka yi noman tonka, sun ka yi noman rani, sun ka yi mi, su za su hasara. Don su za ɗauka kuɗi su ta yi banki lokacin nan tun da sai haka zuwa banki har 12 dare, sai a ce ku dawo gobe, gobe ha koma, a ce ku dawo banda gobe, har deadline ya cika shikenan an ka baku da buhuwan kuɗi sun zan shara. Shi asababi ya karewan mutane, kuma ya ji irin ɓacin da an kai mai lokacin.
Kuma ya ga irin bala'in da Najeriya ta shiga da tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya, amma don kusanto ba ya canza suna, kuma shi zai sake yi. Don haka ya canza ko yana nawa da yake? Yana nawa da yake. Masu cewa kada ai, kada ai, wannan sun ɓata lokacinsu. Ai an riga an yi qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Inda shawara an ka baku, ba a fito da magana ba sai da an ka ƙare komi. Kuɗin an riga an bugo su. In ma ajamin za a cire, ni wallahi na so ma a cire. Wai mai amfanin naira 10 da an ka rubuta ga kuɗin Najeriya? Mai amfani ne? A cire shi mana. Ajami shi ne addini. In ka cire, kana hana mana sallah, ko kana hana mu yadda da cewa Allah shi ne ubangijin da ake bauta, ko kana hana mu da yadda imani da annabci Annabi Muhammadu. To ka cire naira 10 ga sai mi? Duk abin da za su yi su yi. An riga an ƙare. Mugu ne. Iyaka a duk 'yan sauran watannin nan, irin muguntar da yawa mutane ita, Allah ka sa ta bi shi har ƙarshen rayuwa ta yi. Haka abin zamu magana cewa ka a yi a ja da baya, ka taɓa ganin ya sa ya fuskanci nan ya jawo da baya? A bai jawo da baya. Lokacin da an kai mai kuna 1985, ku saurara ku mi an ka zarge shi da shi? Taurin kai, muka ce ɗan karin taurin kai gare shi. To Allah ya canza mai halitta ne? Shi yasa ai aka cewa Buhari na yara, ai yara matasa lokacin da yayi mulkin nan sannan kuna yara ana goye da ku, ba ku san bala'in da uwayenku sun ka shiga ba, wanda tuji ka ga ya bi shi. Ai yara ne matasa da ba su hali ne ba, amma yanzu ka ai sun sani ko tun da gidanku ko da ya hau ana da fashin ka, yanzu garin kwaki aka ci. Mugu mugunta ba abin da a cikin zuciya ta illa mugunta. Shi yana bakin ciki ya ga mutane na walwala, kuma wallahi in yana mutuwa sai mun yi walwala. Ba wallahi ba abin zai hana mana walwala. Duk ya gama mugunta ta haka yadda ya gane mu kuma haka zai bare mu. Kuma Najeriya za ta ci gaba da existing har bayan wucewa ta yi. Bakin ciki zai kashe shi don takaicin mutane ya kaji kuma ba abin da zai iya yi. To Allah ya shirya da mu. Yau mu tafi ga karatu. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Don haka magana cewa wai ai kira kada gwamnati ta canza ka ai kaza, wannan an wuce wurin. Ku ƙyale in an ka canza, in naira 10 kai hasara, kai addu'a ka ce Allah shi isan ma. Allah zai isa ko ba zai isa ba? Zai isa. Shikenan, iyakanmu da shi Allah ya isa. Ai shi Allah fi na inda wannan motsa in ce Allah shi isa, ku ce amen. Sai mun yi maganin Bello. Duk duniya ya maganin Bello Yabo. Duk duniya. Ko gwamnatin kware balle gwamnatin Tinuwa. Tinuwa ka maganin Bello Yabo. Tinuwa to nawa na gani? Tun yana shugaban ƙasar soja nika wa'azi. An ka korai wasu sun kai ta taho tun ka har ya taho kuma gashi bari na zai ina wa'azi ya tafi. Kai adda Tinuwa, Bello Yabo na da Tinuwa. Bello ya bai da Tinuwa. Duk wanda ya in Fir'auna ya dawo kuma wa'azin nan yana bari na in yi shi. Don ba gidansu nika yi ne ba. Masallaci na ne nan, mallaka ta ni gina abina. Gwamnati ba ta zo ta ci ba so a roshe, sai in shige ba da gidana, sai in ce matata ta ja, ban ma son Allah ramma, matata ta ja, in ta ja in fassara. Ku diba dabarar da ni duk lasfikoki na ai cikin gidaje na suke. Ga huɗu cikin wanga gida, huɗu cikin wancan gida, huɗu cikin wancan. Duk ko dai ka roshe masallacin ba za ka roshe bin gida ba. Kuma ko ka roshe dai filin nawa ne. To. To mu tafi. Ku ƙyale shi duk abin da ya kai, iyaka ku yi ta gwangwada mai Allah ya isa. Ku tashi ku yi qiyamul layli, ayi azumma, ayi ta mai addu'a. Duk irin manufa ce ga 'yan Najeriya, Allah ka bi shi da irin wannan manufa. Kuma ba shi ɗaya ba da shi duk waɗanda a tare da shi. Waɗanda ake zauna a yi waɗannan shawarwari miyagu na ƙuntata ma mutane. Yadda sun ka sa mutane cikin ƙunci, Allah ka haɗa duk ƙuncin mutanen Najeriya kusan miliyan 200 ka mai sai gare su. Yadda sun ka ɓata ran mutane, Allah ka ɓata nasu rai. Yadda sun ka sa mutane cikin wahala, Allah ka wahal da su. Yadda sun ka sa mutane cikin talauci, Allah ka talauta su. Dukiyarmu da sun ka sata, Allah ka sa ba rabonsu ba ce. Allah ka sa ta zama musu bala'i. Allah ka sa bala'i ne sun ka ɗaukan makansu. Ko iyakanmu da su kenan.
Kuma ba a bugun yaro a hana mishi kuka. Ba doka Najeriya ta hana addu'a. In kuma akwai ta, zo a karanta min. Dokar da ta hana Bello Yabo ya addu'a, in akwai ta, a zo a karanta min, ko ta Allah ko ta Nasara. A zalunce ni in ce Allah ya isa min, in akwai wannan doka. Masu cewa ba a shugabanni baƙaƙen addu'a, waɗannan wani suka haɗa ba ni ba. Don ni ayoyin Ƙur'ani gare da hadisai inda an kai baƙa addu'a ga shugabanni. Jahilai suka faɗa mu wannan magana, ba a shugabanni baƙa addu'a wacce ma. Sannan shugabanni an ka ce, waɗannan shugabanni ne? Waɗannan 'yan iska ne, ba shugabanni ba ne. To mu ce ga karatunmu. Eh, lokaci yayi ko? To Allah ya sa muna albarka ga abin da mun karanta. Bari sai jibi Allah ya kai muna rai. Eh? To sai mu tashi kan babin ko? To abin da na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allah, ga Najeriya nan ga hannunka. Ga bayanka nan mutanen Najeriya. Allah, duk wanda ya tsangwame mu, Allah ka tsangwame shi. Duk wanda ya kuntata mana, Allah ka kuntata mai. Wanda ya yi muna sata, Allah ka kawo waɗanda za su taushe su amso mana dukiyar mu da sun ka sata. Duk abin da sun ka sata, Allah kakka sa mishi albarka. Allah ka sa ya zama musu bala'i. Yadda sun ka karya gidajen mutane, Allah ka karya su, ka karya gidajensu, ka karya mulkin su. Allah ka sa su bar mulkin nan cikin kaskanci da wulakanci. Allah ka sa ka su ƙare mulkin nan lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.